Babban Bankin Duniya ya rawaito cewar kowane mutum ɗaya a Najeriya na samar da gram 510 na shara, wanda idan har ba a yi duba da idon tsanaki akan hakan ba, nan da shekarar 2050 zai koma tan miliyan 107. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Lallai akwai jan aiki a gabanmu. Wannan da ma ƙarin ayyukan da muke yi shi yake ja mana matsala ta sauyin yanayi. Shi kuma matsala ta sauyin yanayi yana ja mana abubuwa kamar ambaliyar ruwa, kafewar ƙoramu da kuma daskarewar dusan ƙanƙara, musamman a wurare masu sanyi. Don magance wannan matsala musamman a ƙasashen Afirka, ya sa muka kawo muku wannan sabon shiri na Climate Change Africa, inda za mu dinga tattaunawa akan matsalolin sauyin yanayi da kuma yadda za a shawo kansu, walau a ɗaiɗaikun mutane, a gwamnatance, ko kuma gwarazan matasa waɗanda suke hoɓɓasa wajen ganin cewa sun sauya wannan matsala ta sauyin yanayi. Sunana Zainab Baba Aliyu, tare da ni za ku kasance a cikin wannan shirin da kuma sauran abokan aikina. A shekara ta 2020, wata ƙungiya mai zaman kanta wacce ake kira da Clean Up Nigeria ta yi haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka gano cewar mutane sama da miliyan 107 suna rayuwa a cikin muhalli marasa tsafta, musamman idan ka kwatanta shi da ma'aunin tsaftace muhalli na duniya. Don duba akan hakan yasa muka kawo muku wani shiri, wato Mutum da Muhallinsa, inda Abdul zai tattauna da wasu mutane da suke fama da matsalar shara. Ku biyo mu a cikin shirin Mutum da Muhallinsa. Babban Bankin Duniya ya rawaito cewar kowane mutum ɗaya a Najeriya na samar da gram 510, wato jimillar tan miliyan 32 na shara a kowace rana, wanda adadin hakan zai karu zuwa tan miliyan 107 nan da shekarar 2050. Hakan na nuna da yadda matsalar shara ke ci gaba da ta'azzara a ƙasar. Wasu mazauna birnin Kano a arewa maso yammacin Najeriya sun koka bisa yadda ake ci gaba da samun yawaitar shara a unguwanninsu wanda ke cizguna ma rayuwarsu.
Gaskiya wannan shara ƙalubale ɗin da take haifar mana ba kaɗan ba ne domin Allah, saboda idan aka yi ruwa hakan nan yana damun mu sosai da wari sosai hakan nan. Gaskiya banda wannan kuma akwai wanda yake fuskanta, ruwa na taruwa a nan wurin, nan wurin inda gani ruwa ne nan wurin, kuma zurfi ne da shi, har yara ma nan wurin yana cin mutane ma nan wurin, in yara suka faɗa nan wurin akwai yaron da ya taɓa mutuwa ma a cikin nan wurin.
Amma abin tambaya a nan shine, wani mataki gwamnati ke ɗauka akan yawan zubar da sharar da kuma illolin da yake da shi?
Gwamnati ba ta taɓa kawo mana agaji ba, in ma za kawo gaskiya ko lokacin ban zo ba ko kuma ban sani ba. In dai gaskiya fara zama na a nan wurin ban gani ba domin Allah.
Bayan jin ƙorafe-ƙorafe da 'yan anguwar Tishama da ke kusa da bolar suka yi akan yadda wari ke addabar su da kuma barazana da sharar ke yi ga lafiyarsu da ma muhallansu, za mu garzaya zuwa wajen Zulaika domin tattaunawa da masana akan hanyar da ya kamata a alkinta wannan shara da ta cika makil anguwanninmu da sauran wuraren da muke hada-hada na yau da gobe.
Welcome, barkanku da shigowa wannan zangon inda muka samu bakoncin wata ƙwararriya wadda take aiki akan abubuwan da ya shafi muhalli da kuma tsaftace shi, wanda a turanci ana kiran da ita climate activist ko dai a ce mata environmentalist. Baƙwar mu a yau ita ce Malama Alawiya. Malama Alawiya, barkanki dai.
Barka ka dai.
Yawwa. Malama Alawiya, in ba za ki damu ba ko za ki dan ba mu dan takaitaccen bayani akan ki da kuma irin aikin da kike yi da ya shafi environmental waste management.
Masha Allah. Ni sunana Alawiya Baba Musa, kuma ni ce founder na organization da ake kira Arewa Women Initiative for Climate Change Advocacy and Environmental Sustainability. Ƙungiya ce da aka kafa ta saboda magance matsalolin sauyin yanayi da suke faruwa musamman a ɓangaren mu na Northern Nigeria.
Ko za ki iya ba mu a takaitacce me ake nufi da zubar da shara ta hanyoyin da bai kamata ba?
Yawwa, kin gan aka ce zubar da shara ta hanyar da bata kamata ba, abu ne ya kunsa abubuwa da yawa. Akwai sharar da za ki gama wata irin shara ce abu na farko da za a duba da ita. Akwai sharar da za ki ga ana kiransu kamar municipal solid waste, shara ce da ake fito da ita daga gidaje. So kin ga kamar yanzu da ko yanzu da nake fitowa na ga yara ƙanana da suke tsintar bola haka, wani ya saka hannun shi a drum ɗin da aka yi providing na ƙofar gida, ana zubar da datti, ya saka hannun shi yana ɗiba robobi plastic. So kuma kin ga ba a yi training ɗin shi ba cewa ya saka PPE, personal protective equipment, abin da ya kamata ya kare shi, ɗan safar hannu da abin hanci da zai ture, saboda datti yake taɓawa.
Wanne irin illoli za su iya irin addasawa a al'umma da kuma muhallinmu gabaki ɗaya?
To kin ga dama ita shara ba za a ce wai dama za a bar ta ba, dole a nemi inda za a kai ta. To a garin gano inda za a kai ta, a nan dama aka fi samun matsala. Amma barinta yana jawo abubuwa da yawa, kamar abin da ake kira environmental health, socio-economic impact. Lafiya za ta taɓu, muhallin zai taɓu, sannan shi kan shi tattalin arziki ma zai iya taɓuwa, saboda in muka ɗau na farko shi muhalli. Kin ga duk abin da kika bari, akwai waɗanda ake iya, zaki ga za a ce za su yi decomposing, za su narke a cikin ƙasa. Akwai waɗanda they are biodegradable, akwai non biodegradable. Kamar waɗannan yanzu plastic, dan kin bar su a nan, in za su shekara 100 a haka zaki gansu, ba za su narke su cige cikin ƙasa ba har su turn into wani abu. Kin ga na ɗaya kenan. To kin ga barin su ya zama illa. Sannan health impact, dole it depends on, ya danganta da abin da aka zubar. Akwai abin da yau da gobe, yau da gobe ya decomposing, za ki ga action na bacteria. So bayan nan ma kuma za ki ga duk abin da zaka shaƙa, in ka bar shi a matsayin bola, eh, ƙwayoyin cuta, in kika bar shi a matsayin bola aka zo ana shaƙa, suna emitting gas, suna fitar da gases. Akwai gases da yawa da suna cikin wanda ake kira greenhouse gases, wanda suke contributing, suke jawo matsalar ɗumamar yanayi.
A naki fahimtar, yanzu da aka samu ci gaba a fannin kimiyya da fasaha, ko za ki iya ba mu wasu examples na wasu matakai da wasu ƙasashen da suka ɗan fi mu advancing suka ɗauka don renewing ko dai recycling wa'annan waste su zama da shi kamar wealth, yadda kika faɗa, arziki, ko kuma su ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu?
Shine ai ake kiran wa'annan 3 R's, 3 R's ɗin yanzu din sun zama ma 5. Aka ce reuse, recycle. So duka abubuwan, duk kowanne ɗaya daga ciki in kika ɗauka, babu inda ba zai miki, ba za ki iya generating kuɗi da shi ba. Kin gan kika fitar da su plastic, kika fitar da su organic waste, kika fitar da e-waste ɗinki, it depends on, dama na gaya miki inda in a hospital ne, duka kika rarraba kika samu abin da zaki samu. So a nan kowanne kika ɗauka kika kai shi inda zaki recycling. Kin ga yadda kika faɗa example na wasu ƙasashen, su suna da abin da ake kira sanitary landfills, dump sites ɗinsu, that is juji da ake yi, an riga an yi engineering ɗin shi in such a way that duka shi kina zuba sharar, akwai abu machines da zai segregating duk ya rarraba duka wa'anda ake so. Su har abin da ake kira liquid waste wanda ya dan fara decomposing, ya fitar da wani abu da ake ce ma leachate. So kin ga sannan da gases ɗin da suke cikin sharar, shara duk inda take tana emitting methane. So methane gas har girki shine ake girki da shi, aka yi piping, za ta ga yana tafiya gurare da yawa, ana fitar da shi a girki.
Ta ya kike ganin faɗakarwa? Saboda wani abu da kike faɗa da so da dama, gaskiya mutane da dama ba su san me ake nufi da shi ba. Ta ya kike ganin faɗakarwa will help?
Eh, dama shi yasa za ki ga duk wani issue na environment aka ce awareness is the key. Shi wayar da kai shine abin da abu mafi farko. Kuma any issue, koyaushe muna faɗa, when it comes to environmental issue, everyone is a stakeholder, kowa yana da ruwa da tsaki. Shine kadai ina ga abin da muke da shi duk duniya in common. Shi yasa kika ga gaba ɗayan an tashi taron muhalli, kowa haɗa kai yake duniya, ba wani zancen wai wannan region ɗin, wannan region ɗin. So shi awareness ɗin, a gaya wa mutane cewa ba in ka a matsayinka na ɗan adam dole zaka fitar da datti. In zaka fitar da shi, ga yadda ya kamata kai handling ɗin shi. So kuma gurin handling ɗin nashi akwai abu mai kyau, akwai abu mara kyau. Ga yadda zaka yi ka samu arziki a ciki. Babu wani abu da ba na arziki ba, amma dai ya kamata a gaya wa mutane, kuma a gaya musu cewa kai ma kai ne first priority, kai mai zubar da dattin da kai mai karɓar dattin, ka sani cewa lafiyarka ita ce komai.
Malama Alawiya, mun gode da bayanan da ka mana akan muhalli da kuma yadda za mu tsaftace shi don mu samu lafiya kuma mu tsafta, samu inganci a rayuwarmu. Masu kallo, fatan kuma kun karu, kun dai ji tattaunawa da muka yi da Malama Alawiya, inda ta gaggaya mana yadda za mu tsaftace muhallinmu, yadda kuma za mu ɗauki shara ba kamar abin zubar da shi ba. Shara, ta nuna mana cewa shara yana da muhimmanci, za a iya samun kuɗi a ciki, za a kuma iya amfani da su wajen sarrafa abubuwa da mu ma za mu ji daɗin amfani da su.
Barkam da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga tattaunawar da Abdul ya yi da wasu unguwanni wa'anda suke fama da matsalar shara.
Inda suka ce shara tana addabar su kuma tana hana su yin hada-hadar yau da gobe. Sannan kuma kun ga tattaunawar da Zulaika ta yi da masaniya akan hanyoyin da ya kamata a alkinta wannan shara. To, yanzu lokaci ne da za mu tattauna da jami'in gwamnati akan abin da gwamnati take yi don ganin cewa ta rage shara akan tituna. Barkanmu da shigowa cikin zangon da muke kawo jami'an gwamnati da sauran masu faɗa aji wa'anda suke taka gudunmawa wajen ganin cewa an daƙile wannan matsala ta sauyin yanayi. A tare da mu yau akwai Senior Special Assistant Dr. Dahiru Hashim, wanda yake bawa gwamnatin Kano shawara akan matsaloli ta sauyin yanayi. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai, Zainab.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Bangaren gwamnati, wani ƙoƙari gwamnati take yi wajen samar da tsare-tsare da matakai akan zubar da shara barkatai, musamman ma akan tituna?
To, alhamdulillah, kusan zan ce tun da gwamnati ta shigo ta mai da hankali sosai wajen ganin cewa matsaloli da suka shafi harkar shara a jihar Kano an magance su. Alal misali, lokacin da aka zo hatta hukuma ta kwashe sharar, wato REMASAB, gwamnati da ta shuɗe ta ma goge ta, babu ita, sakamakon privatization, wato mallaka wani kamfani da aka yi wajen da ake kira da Cape Gate, wanda a wannan lokutan gwamnati ta yi signing agreement da su, ya sa kuma agreement ɗin, yarjejeniyar, ba ta yi aiki ba. Wanda in da yawa mai kallon mu za su iya tuna, lokacin da aka shigo an samu irin heap of refuse ɗin nan, ko ina za ka ga akwai dalar shara a ko ina, kuma yana da alaƙa da rashin hukuma da za ta yi wannan aikin ma a lokacin. So kusan abin da gwamnati ta fara yi shine dawo da wannan hukumar ta REMASAB. Amma kuma a hakikanin gaskiya, lokacin da aka dawo da ita, yawancin kayayyakin ayyukansu da aka tashi yarjejeniya da wancan kamfanin an mallaka musu. So sai ya zo gwamnati ba ta ma da wadatattun kayayyakin da za ma iya kwashe sharar kanta. Amma cikin ikon Allah da haɗin gwiwa da mutane manya a jihar Kano, musamman masu masana'antu da suka dinga ba da gudunmuwan motocinsu a wannan lokaci, ana iya kwashe sharar. So amma tun daga wannan lokaci babban abin da gwamnati ta yi mai da hankali a kai shine ya za a je fiye da kawai a kwashe shara a je a zubar, ya za a yi fito da wata hanyoyi da zai zama ita kanta sharan nan, yanda ake ta faɗe kullum cewa shara arziki ce, arziki ce, ya za a tabbatar da shi. Kuma a buɗe babban abin da gwamnati take shine samar da wani kundi da ake kira da climate change policy, wanda duka harkokin da suka shafi muhalli da da yawa daga cikin harkokin da suka shafi harkar noma da kuma ruwan sha duk za su fada a ƙarƙashin wannan policy framework ɗin.
To, ban katse ka ba, wannan climate change policy abu ne na ƙasa kawai a jihar Kano take yi aiki a kai, ko kuma a'a, gaba ɗaya ne har national level, a ce gama gari ne ga Nigeria?
Eto, a kullum shi matsala ta sauyin yanayi matsala ce da ta shafi duniya baki ɗaya. Amma abin da Bature yake cewa is a global challenge, amma kuma yana da local solution. Dukan shi dai root ɗin shi dole daga ƙasa ne. Duniya tana da kundi wanda take aiki a kai, musamman lokacin da aka yi Paris Agreement, an samar da wani tsari da ake gani idan duniya ta bi zai zama cewa an daƙile matsaloli na ɗumamar yanayi, ambaliyar ruwa da kuma rashin shi kanshi inganci na muhalli. Haka yasa aka taxing ƙasashe cewa aka umarce su da su ma su kawo wani abu da za su yi wanda in an haɗa zai kawo sauyi mai kyau a duniya.
Duba ga cewa wannan matsala ta shara na ci gaba da ta'azzara, akwai wani irin tasiri da wannan matsala ta shara take da shi musamman ga climate ko kuma ɓangaren sauyin yanayi?
Akwai da yawa, musamman idan ka ɗauki mummunan jihar Kano ko arewacin Najeriya, duk inda yake da yawan al'umma yana da tendency na ya samar da shara da dama. Yawan amfani da ledoji, abubuwan abinci, duka wani nau'i na roba za a yi amfani da shi da yawa. Kaman gida ne, in mutum biyu ne a gidan, yanayin sharar da za su fitar bai kai wanda idan mutum 10 ba ne ba ko 20 a ciki. Su kin ga wancan zai yi nasu zai zama da yawa. Kuma babban illar da take kawowa shine Yau in kika kalli duk inda muke a jihar Kano da yawa, kika magudanan ruwa da muke da su, duk sharan nan tana bi tana toshewa. Tana cikin ummul aba'isin abin da yake kawo ambaliyar ruwa a cikin gari, abin da ake ce ma urban flooding.
To me kuke yi don wayarwa da al'umma kai cewa wannan shara fa da ake bari barkata a titina ba wai alhakin ku ba ne iya gwamnati, su ma akwai irin gudunmawar da za su iya bayarwa, walau a ɗaiɗaikun mutane ko na masana'antu ko kuma masu sana'o'i? Wani irin wayarwa da kuke, awareness ga mutane irin wannan?
To Magana ta gaskiya shine babban matsalar da ake samu shine mu a nan sashen namu mun mai da shara abin da ake ce ma government incline. Kowa yana ganin cewa gwamnati kaɗai ke da haƙƙi na in ya fitar da shara ta ɗiba ta zubar ta yi kaza, shi baya ganin akwai wannan nauyin a kansa. So wannan yana ɗaya daga cikin babban matsala. Har sai kamar yadda kika faɗa, issue na wayar da kan al'umma kullum akai ake, because da yawa a cikin al'umma ba ma suna yi ba ne ba bisa san zuciya, yawanci rashin sani ne. Tsafta tana cikin abubuwan da kowanne yare da ko addini ya umarce mu da ma mu yi, ana cewa yana daga cikin imani. So mutane da dama tunasarwa suke buƙata, wanda muna ƙoƙari mu ga cewa an samu wannan tunasarwa daga gefen, sannan kuma su taking responsibility, ka ji cewa akwai haƙƙi a kanka na ya za ka zubar da shara a kan hanyar da ta dace. Yau ko biskit kika siya, in kika duba jikin ledar shi sosai, za ki ga akwai hoton kwando an nuna maka cewa in ka gama yadda. Amma akwai wata ɗabi'a ta in muna kan hanya ko in mun ci abu kawai mu yadda da sauransu. So wane ne zai kwashe wannan abun? So kusan hatta makarantu akwai tsari da ake aiki a kan shi yanzu a gwamnatance kan yaya za a koya wa al'umma abin da ya shafi waste sorting, shi kan shi rarraba shara. Alal misali, idan akwai roba a hannuna, in san duk abin da yake nau'in leda ga irin kalar kwandon da ya kamata in saka, abin da yake nau'in takarda ga inda ya kamata na saka. Kuma in Allah ya yarda muna da yaƙini cewa al'umma mafi yawansu suna so su yi abin da yake kan daidai, kuma in dai suka fahimta za a samu canji sosai.
Gaskiya mun gode sosai da lokacinka.
Thank you so much. Na gode.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawar da muka yi da Dr. Dahir Hashim akan hanyoyin da gwamnati take yi bi wajen ganin cewa ta alkinta shara. Da fatan za mu yi ƙoƙarin gyarawa. Kun ji tattaunawar da muka yi da Dr. Dahir Hashim akan hanyoyin da gwamnati take bi wajen ganin cewa ta alkinta wannan shara. Kar dai mu manta, wannan abin ba gwamnati kaɗai ke da haƙƙi ba, ya kamata mu ma akwai gudunmawar da za mu taka don ganin cewa mun rage shara akan titina. To, kun dai san ƙasa Najeriya ƙasa ce mai albarkatu da dama, sannan kuma tana da abubuwa kamar su ƙoramu, teku, gandun daji da dai makamantansu. Hakan yasa a cikin shirin Do You Know na yau za mu ga ɗaya daga cikin wa'annan tafki wanda ƙasa Najeriya Allah ya albarkace ta da ita, sannan kuma yadda sauyin yanayi yake shafarsa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi a magance wannan matsala. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga yadda sauyin yanayi ya shafi wannan tafki na Lake Chad. Wannan tafki ya zama gida ga abubuwa da dama, kama daga kamun kifi Da sauran ayyuka da mutane ke yi. In za ku gani kamar yanzu misali nan 1963, kun ga ko ina blue ne, wato ruwa. Daga bisani kuma 2007, kun ga da inda ruwan ya koma ya zama kankani, wato ya kafe kenan. To dukkan wannan yana faruwa ne sanadin matsala ta sauyin yanayi, kuma ya kamata mu duba da idon tsanaki don magance hakan. To yanzu kuma lokaci ne na ganin abin da matasa suke yi a nasu bangaren don ganin cewa sun yi combating wannan matsala ta climate change. A cikin shirin Climate Champions za mu ga wasu zakakuran matasa wanda suke aiki tukuru don ganin cewa sun magance wannan matsala ta sauyin yanayi. Ga Climate Champions.
Kamar yadda kuke gani, nan wani wuri ne da jajirtattun matasa suke ƙoƙarin ganin sun sarrafa wannan shara da take addabanmu a cikin unguwanninmu. Sun sarrafa ta zuwa abubuwan da ake amfani da su a gidajenmu na yau da kullum. Ko za ka iya mana bayanin yadda ake kuke samo wannan kayayyaki da kuke sarrafa, kuma wasu irin kayayyaki ne kuke sarrafawa?
A wannan kayayyaki yadda muke samun su, akwai 'yan uwanmu matasa su ma masu neman na kansu suke fita suke samo mana su. A misali kamar bololi haka da skeli, suna zuwa suna kafa skeli ana kawo musu, yara ƙanana suna kawo musu suna aunawa. Robobi ne muke siya da irin su ledoji, ledan fiye wata da sauransu, da irin scrap ɗin pipe wanda shi ma aka cire shi daga gida wanda ya tsufa, irin su muke amfani da su.
Idan an kawo wannan shara, me kuke yi da ita ko kuma ya kuke yi da ita?
A wannan sharan an kawo ta muna sarrafa ta ne kamar ta hanyar muna da crushing machine, shine wanda idan an kawo zai crushing ɗin shi. Idan ya yi crushing ɗin shi muna samu muna gyarawa. In aka gyara a cire datti, in aka cire datti daga nan bisani za mu zo a recycling ɗin shi kamar na yadda kake gani. Daga recycling kuma misali kamar haka, shi wannan shine recycling. Idan muka aka mai da shi haka shine za mu kai kamfani. Akwai kamfanonin da da yawa muke kai musu, su ne suke production ɗin shi, suna yin irin kamar su bucket, plate, tabarma.
Da wannan bayani da kai, wace shawara kake da shi ga matasa 'yan uwanmu ni da kai domin su ma a rage zaman banza don su shigo cikin wannan harka ta sarrafa shara?
Shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa shine su yi ƙoƙari sosai da sosai, su daina zaman banza, su daina tunanin cewa in sun zauna wani zai ba su, su tashi su nemi na kansu, saboda sana'a koyaya take, idan mutum ya nema koyaya ne zai samu insha Allah.
Kun ga yadda matasa irin su Malam Ahmad wanda suke ba da gudunmawarsu a cikin sana'arsu wurin daƙile sauyin yanayi. Shi yasa muka yi musu laƙabi da Climate Champions, a the Climate Champions.
Gaskiya matasa suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Da ni ma kaina abin da na gani ya ban mamaki. Shara fa suka ɗauko suka maida shi abin amfani. Kai, ko dai ni ma zan fara ne? To, duka duka da wannan muka karke shirin namu na Climate Change Africa a yau. Amma kafin nan, kun ga da muka tattauna da Abdul Jabbar, ko in ce Abdul Jabbar ya tattauna da wasu da suke unguwanni waɗanda suke fuskantar matsala ta shara musamman akan tituna. Sannan kun ga tattauna da muka yi da Zulaika akan hanyoyin da ya kamata a sabunta wannan matsala ta shara. Baya ga nan, mun yi tattaunawa da jami'in gwamnati akan hanyoyin da ya kamata a magance wannan matsala ta shara a gwamnatance. To duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Amma kar ku manta, ku ƙoƙarin bin mu a kafafen sada zumunta, wato social media handles ɗinmu. Sannan ku zama dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku. To yanzu zan bar ku the weather forecast. Daga nan kuma nake cewa sai wani jikon. Bye!